Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da zuwa Mrs. Demon Home, ku danna mana subscribe. Kana ku danna mana alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu. Dr. Laila kashi na 58, tare da ni mai gabatarwa Maman Aslam. A sha sauraro lafiya. To Umma ce ta lura da rashin Dr. Bilkisu a cikin jama'a, sai ta zame ta nufi bayan ɗakunan gidan don ta san ta iya zama a wurin, musamman in tana son kaɗaicewa. Tana dosowa ta soma jiyo ihu a saitin bayan Fatima, da sauri ta koma ta baya. Tana shigowa falon ta nemi ihun ta rasa. Ƙofar ta soma duka, amma Allah bai sa Dr. Bilkisu ta jiyo ba. Tana cikin wannan halin Abba ya shigo afujajen. Duka ɗaya wa ƙofar ta buɗe. Ya shiga, jama'a za su biyo bayan su. Yayan su Dr. Bilkisu ya dakatar da su tare da umartar su da su bar wurin. Tun bai bata musu rai ba, jama'a suka rinka ficewa daga gidan suna gulma domin labari ya zo musu na auren da wani aka ɗaura ba da wanda suka sani ba. Dr. Bilkisu ta yi musu buji-buji ta dakata tana mai da numfashi tare da riƙe maranta da ke kartawa. Sai lokacin ta jiyo muryar Umma, ta buɗe ƙofar tare da faɗawa jikin Umma, ta saki kuka cikin cewa, "Fatima ta gama da mu, ta wulaƙanta mu. Mutuncin mu ya zube a idon duniya. Umma, ya za mu yi idan bidiyo ɗin nan ya bazu a duniya?" Au, banda cutar ƙanjamau har wani bidiyo nata ta bayyana? Ƙanjamau kuma, Abban ya faɗa. Eh sista, an fasa ɗaura auren Fatima da Muhammad saboda an gano tana da cuta mai karya garkuwar jiki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau wace irin rana nake gani ni Asabe? Ranar rabuwa da annoba, ranar rabuwa da annoba Umma, don haka kada ki sawa ranki damuwa saboda abokin shedancin nata ya aure ta. An jima za ta bar mana gida, ta tafi can su ƙarasa watsewarsu. Alhamdulillah, Dr. Bilkisu ta ambata, yayin da Umma ta ji rashin jin daɗin lamarin sabida zamowarta na uwa wacce ke burin ganin ɗiyarta ta auri miji na gari, duk da kuwa nata ɗiyar lalatacciya ce. Tamkar gawa haka yayin su ya fito da su Fatima, ya fito da su Fatima, ya ajiye su, ya ja hannun Abba suka fice saboda gudun sharrin sheɗan kan yadda jikinsa yake a waje. Fatima da Halide a asibiti suka farko domin duk dokar da Dr. Bilkisu ta yi musu ba na wasa ba ne ba, wanda ita ma sai da ta hau gadon majinyata aka wanke mata ciki sakamakon miscarriage da ta yi na cikin da bai wuce wata 2 ba. Wanda motsin da ta yi mai ƙarfi tare da ɓacin rai suka taimaka wurin janyo afkuwar lamarin. Duk yadda jama'a suka so sanin labarin abin da ke faruwa, Dr. Bilkisu ta hana a buɗa shi saboda martaban Fatima idanun dangin mijinta wanda da suka cika asibiti don jin gulma. Sadda suka farko Fatima ta yi kuka iya kuka wanda ya karya zuciyoyin su Abba suka koma bata baki tare da nuna mata illar wulaƙanta kai. A ƙarshe suka ce sun yafe mata. Mutum bai rasa ci da sha, bai rasa ci da sha ba, amma ya koma tamkar kare, ya yi watsi da martabarsa a titi, abin da ke cike da zunubi ya zamo abin ado da shi. Ya Ubangiji, ka shirye mu tare da kare mana farjinmu tare da ɗiyoyinmu. Allah ka nesanta da dukkan abin cutarwa ba don halin mu ba. Amin ya Allah. To a ɓangaren Mahiko, tun da ya farka ke jin tamkar ba shi ba, sam ya kasa furta kalma sai sauke kai ƙasa yake yi. Yana hasko abin da ya gani Fatima na aikatawa ba tsoron Allah. Har suka baro asibitin bai furta kalma ba, hasali ma bai iya kallon kowa ba, saboda gani yake tamkar za su zarge shi da aikata alfasha. Tunaninsa sun gama ganin bidiyon sun yi masa banza ne saboda yana ba su haushi. Baroda, ka cire damuwa, tunda dai Allah ya tona asirinta, bata shafa muku cuta ba, ai sai mu gode wa Allah ko? Motsawa Saifullah yayi ba tare da ya fahimci kalman cuta ba. Motsawa Saifullah kai yayi ba tare da ya fahimci kalman cuta ba. Suna isa gida suka wuce sashen Hajiya suka zazzauna, dan kafin su iso su Momi sun shigo falon suna tsaka da mai da zancen suka jiyo tsayuwar motar su. Ba tsaitsayawa Hajiya ta yi gyaran murya ta ce, "Muhammadu, yau ka gano illar yin abu ba albarkar mahaifa ko? Ina mai neman afuwa ku Hajiyar mu, na tuba, insha Allah ba zan sake kuskuren aikata hakan ba a nan gaba. Na amshi kyautar ku da hannu biyu biyu. Ina miƙo dubban godiya." Madalla, ka yi tunani mai kyau, sarkin kafaffu. Hajiyar mu, don Allah ki huce. Na wuce Muhammadu, yanzu muna son sanin abin da ya firgita ka don bayyanar cewa tana da ƙanjamau ba zai jefa ka cikin wannan halin ba. In ba kai ma ta rinjaye ka ba ne ka ɗebo wa kanka ba. Ka yarfa mana masifa muna zaman lafiya. Dam ƙirjin Laila ya harba. Salati ma ya rafka yana kuma maimaitawa da shi tunanin sa bidiyon da ya gani shi suka gani ba wani sabon lamari ba. Fatima ce ta cuce ni, ta ha'ince ni, ta zo min da fuska biyu. Ashe abin ba haka ba ne ba. Sai yanzu na gano gaskiyan zancen da ƴan uwana ke sanar min akan ta. Don Allah ku yi haƙuri na rashin sauraron ku da ban yi ba.
Billahi azim ban taɓa aikata alfasha ba, lafiya ta lau. Idan kuma ba ku yarda ba, ga likitoci nan su binciki lafiyata. Ba komai, mun yarda da kai broda, Din ya ambata a hankali. Ya sauke dubansa kan Laila wacce kanta ke sunkuye. Ya rarrafa ya kamo ta ya rungume ba tare da jin kunyar idanun iyayensu ba. Easy yaya, baka ganin idanun su baba ne? Ta ambata cikin masa raɗa. Da sauri ya sake ta ya dawo wurin zamansa cike da kunya. Ya kalli Hajiyar mai ce, ina cikin nadama Hajiya, na yi wa Laila wani fahimta, ashe ita ce hasken domin a ciki. Yaya me haka? Muryanta ne ya katse shi, juya kai gefe kafin ya sake magana. Ta taso ta dawo kusa da shi ta kama hannunsa cikin cewa, komai ya wuce ya mi addu'ar Allah kada ya sake nuna mana makamancinsa. Numfashi ya sauke dan ya gano ba ta son ya furta abin da ya nufin ambata. Haka ne zancen Lailatu, gaskiya ne komai ya wuce Muhammadu. Mun fahimci ka domin masu iya magana sun ce so makaho ne bai taɓa gano aibin abin da yake so sai bayan aikin gama ya riga ya gama. To kai aikin bai gama ba, Allah ya toni asirin yar nema. Sannan maganar kayan da muka kai a amso shi gobe dan ba a bar mata ba, gara a kai gidan marayu mu sami lada. Hajiya ba girman mu ba ne ba, a bar musu. Idan sun kawo da kansu wannan sai a amsa, amma aikawa tamkar zub da kimar mu ne a matsayin mu na jinin sarauta. Shikenan Abdulwahid, a bar shi din. Kowa ya amince da a bar musu kayan, idan sun kawo shikenan, idan kuma ba su kawo ba shikenan. Daga nan Baba Alhaji ya ja hankali akan muhimmancin girmama maganar iyaye tare da tsarkake zuciya ga barin zargin juna. A ƙarshe ya ɗora da nasiha mai ratsa zuciya akan abin da yake yawan zance a koyaushe idan an taru, wato riƙon zumunci. Wannan kenan. To misalin ƙarfe 11:30 na dare, Laila da Mahi ne zaune a falon Umma suna jiran fitowarta don yi mata sallama. Jin ta jima bata fito ba, Mahi ya matse Laila ta da riƙo ta jikinsa ya ce, sanar min da yadda kika yi kika san ɓoyayyen halin Fatima. Numfashi ta sauke ta nemi zamewa daga riƙon da ya mata, ya sake riƙe ta. Kallon ƙofar bedroom ɗin Umma ta kalle shi cikin cewa ta ce, Umma na iya fitowa cikin kowane lokaci. To me wani abu na yi na aibu? A'a, ba ta son ji kunya. Taya ɗazun baki ji kunya falon hajiyar mu ba da na rungume ki gaban su baba ba? Waye sanar ma da ban ji kunya ba? Ai wallahi tamkar in nutse a ƙasa haka na ji. Ni na ce baki ji kunya ba, ya ambata cikin kai bakin sa wuya sai sauke mata samba. Langabe kai ta tana kallon cikin idanunsa. Ina son ki Laila, so mara iyaka. A rashin samun Fatima ba? Cizo ya manna mata a cik da ƙarfi ya kuma rufe mata baki gudun kada ta yi ihu. Gyaran muryar Umar ya sa suka kalli inda take tsaye. Da sauri ma ya miƙe tsaye, Laila kam tura kanta a tsakanin cinyarta. Sai da safe, a kula da tuƙi saboda dare. To Umma, Mahi ya amsa. Ɗiyata tashi ku tafi, Allah ya muku albarka. Saboda ta ji shigi sai da ta ji shigewan Umma cikin bedroom sannan ta miƙe. Mahi ya soma dariya. Bata kula shi ba, ta fice da sauri. Ya rufa mata baya yana cewa, ku dai mata komai aka yi na kunya ne. Eh mana, shikenan mun fi maza imani domin kunya tana daga cikin imani. Ba zan ƙaryata hadisin ba, amma dai ban yarda da mata sun fi mu imani ba. Ba dole ne ka yarda ba dama, na dai sanar ma ne. Jiranin mana, kina ta sauri kamar kina tare da dodo. Kafi dodo ban tsoro yaya. Dariya ya sanya tuno da kalmar nata na baya. Tsaya ki ji haske, ka san Allah idan ka dame ni a gidan nan zan kwana a bayan hajiyar mu. Riƙo hannunta ya suka tsaya suna kallon juna, ita ta soma kau da fuska ta ce, ɗazun me ka so sanarwa a falon hajiyar mu na katse ka? Kin fi kowa sani. Allah baka da kunya yaya yanzu da ban katse ka ba sai ka sanar musu da ka goge min hadda ba tare da kayi min ko aya ɗaya ba. Kunnen ta ya ja ta ya mutsa fuska, ya ware ido ta buɗe baki cikin ɓata rai ta ce, wallahi bana son tuno ranar balle zancen, domin ina cikin wani shock tamkar lokacin ne ya dawo baya. Yaya don girma Allah kada ka riƙa tunanin, kada ka riƙa tuna min domin zai iya janyowa na ture kan. Daga saki na ƙaunar Mahi ya katse ta cikin sauri. Ƙwace hannunta ta nufi wurin motarsu a maimakon sashin Momi da ta nufin zuwa don yi mata sallama, domin tunda suka zo bata shiga sashin ba. Suna tare da Hajiyar har dare, bayan isha suka koma sashin mama. Misalin 9:30 suka dawo sashin Ami, a nan suka kai 11 sauran tana kallo su Ramla suka tafi yi wa Momi sallama. Ita kuwa ta tsaya amsar saƙo wanda Ami ta ce ita kaɗai za ta ba mawa. Sadda Mahi ya iso sai ce su soma zuwa wurin Umma, lokacin duk ƴan uwanta sun tafi gidajensu. Tana shirin shiga cikin motar ya janwo ta. Ta jingina da jikin motar suka zuba juna ido, wanda yin hakan ya zame musu jiki, kallon juna tamkar ba su san fuskokinsu ba.
Kina son Mahi? Irin na zumunci ba, ta amsa cikin tura baki. Mu je gida yau sai kin ambata min kalmar so da ƙauna da bakinki, ba wai na riƙa hangowa a cikin idanunki ko ayyukanki ba. Bata ce da shi komai ba suka shiga motar. Sai da suka hau titi sannan ta ce, "Yallaɓai, ita so ba dole sai baki ya furta ba, domin tana cikin ruhi ne a killace, don haka ba na son kana matsa min akan kalmar da ban bata muhimmanci ba." Yana kallon titi ya ce, "Kin san Allah yau sai kin ambata min kalmar ƙauna. Na ji da kunne na, idan kuma ba haka ba sai na auro mata uku. Allah ya baka sa'a," ta ambata cikin tsare gira. Dariya ne ya so kubce masa, amma bai yi ba, daga haka bata sake kula shi ba duk kuwa neman maganar da ke janta da shi. Laila sarkin kishi, Allah ya baki sauƙin sa. Ya ambaci hakan cikin ransa cikin shafo bed nasa da hannun hagu yana sauke mata kallon gefen ido. Malam, ka kalli gabanka, in ka gaji da duniyar ni yanzu nake yayinta. Da gaske? Wayar ta kunna ta soma latsa saboda ta fahimci ya maida ita abin tsokana. Ina son Laila. Da sauri ta kalle shi jin yadda voice ɗinsa ta fito cikin rawa. "Yes, I love you, Laila," ya sake ambata cikin sauke hannunsa a saman cinyarsa. Wani yar ta ji ta lumshe ido, ya kalle ta kaɗan ya rage gudu ya kuma cewa, "Ina son Laila," cikin sauti mai ƙarfi. Ya salam, ta ambata da sauri ta ce da hannunta akan lap nata. Da gangan ya saki kan motar, ta yi maza ta riƙe steering, jikinta na rawa ta ce, "Ni ma ina son Muhammad Mahi magajin gari." Dariya da ta ji ya ƙyalƙyale da shi ya sa ta gano wayo ya yi mata. Turo shi ta yi ya riƙe steering da kyau tare da ƙure speed ta soma rafka salati. Kallonta ya ɗage mata gira ba tare da ya rage gudun ba. "Please, ya M, ka daina wasa da rayuwa, wallahi ina son ka. Ina son ka ya M har cikin ruhina, don girman Allah ka rage gudun nan. Wallahi ina son ganin gudan jini na tare da kai." Jin haka yasa sassauta gudun ya juyo yana kallon ta. Ta watsa masa harara idanunta cike da ƙwallon, ya gyaɗa kai cikin cewa, Yau baki bayan barci. Ba da kin tona Mahi asirin zuciyarki ba. Tuwicinki shine hana ki barcin dare yau." Kada kai ta cike da jin nauyin zancen har suka iso bakin gate ɗin gidansu bata sake kallon sa ba. Kamar Fatima nake gani a can. Ta juyo da sauri kirjinta na harbawa. Dariya ƙyalƙyale da shi tare da tura hancin motar cikin gidan yana ci gaba da dariyarsa. Na yi sake ya ya samo lagona, wayyo ni Laila, ta ambata cikin ranta tare da ɗora hannu a kai. Cire mana hannu a kai domin yau ranar farin ciki ne ba kishiyarsa ba. Kamo hannunsa ta ce, "Yaya, me yasa kake kiran ranar da masoyiyarka ta kubce maka da ranar farin ciki?" Saboda na gano wace ce ita, mai fuska biyu, mayaudariya, sannan yau ita ce rana ta ƙarshe da zaki kuma ambatar Fatima da masoyiyata. Don ko dama can ban ɗauki abincin ruhina ba. Ina bata kulawa ne saboda girma alƙawari da ke tsakaninmu. Yaya kenan, halin maza duk ɗaya ne. In sun rasa abin da suke so, amma shi kenan, tunda ka ambaci hakan ba zan sake ambata ba. Amma ka sani baka isa ka hana jama'an gari kiranta da tsohuwar masoyiyarka ba. Kin dai sake ambatar kenan da wayo ko? Ware ido ta ya ja cik ɗinta da yatsu biyu. Wata rana sai na cinye bakin iya zaƙulo zancen nan na ga da wanda zaki yi magana. Murmushi ta kama handle ɗin ƙofa za ta fita, ya riƙo waist ɗinta da ta waiwayo ya janyo ta ta dawo dab da cinyarsa ta zauna. Dan matsa ta ya sake janyo ta ta hau gefen cinyarsa. Lumshe ido ta ya kai bakinsa kusa da kunnen ta ya soma magana cikin raɗa. Laila, a yau ranar farin ciki ne ba kishiyarta ba. Saboda mahaifanmu sun nuna kulawa, sun yi ta min addu'a cike da ƙauna wanda na rasa hakan a watannin baya. Umma da Baba, Alhaji sun zaunar da ni suna bani baki tamkar yaron goye. Hajiyar mu ta zauna mun sha hira cikin kwanciyar hankali wanda rabon da mu hakan tun kafin auren mu. Gashi yanzu ke ma kin kuma cika ni da wani farin cikin. Kin ambata min kalman ƙauna abin da nake begen jin sa tsawon lokaci. Shin ta yaya wannan ranar mai tarin ni'ima zan ambace ta da ranar baƙin ciki? Ai ta shigo cikin ranakun da ba zan manta da su ba. Ai kam ta ci a kira ta da ranar farin ciki, amma a gare ka. Har da ke Laila. Na amsa. Shiru ya ratsa wurin zuwa can Mahi ya sauke numfashi. Fuskarsa cike da damuwa ce, Laila, Fatima ta cuce ni iya cuta. Na daidaita ta ha'ince ni, na amince ba a gane mutum na gari a fuska ko ayyuka. Kawai mutum ya nemi zaɓin Allah shine mafita. Haka ne, dama zaɓin Allah shine abu mafi kyau. Ya fesar da iskar bakinsa ya tsira Laila ido ta hura masa iska idanu ya lumshe su. Ya buɗe ya ce, Laila, ban jin zan yafe Fatima abin da ta aikata mu domin ita ce wacce ta yi sanadin rabuwar mu a baya.
Ba Dr. Lere ba kamar yadda nake zargi. Yaushe ka samu wannan labarin? Ɗazun Saifullah ke sanar min wanda ya samo shi daga bakin Dr. Lere. Sannan ina roƙonki da ki yafe masa abubuwan da ya miki a lokacin zamansa a LL Hospital. Inda hali ina son ki gode masa domin shi ne sanadin bayyanar mugun halin Fatima. Kuma ya ce ya yi hakan ne domin kare ki daga cutar HIV wanda Fatima ke ɗauke da shi. Shiru tana kallon fuskan Mahi, zuciyarta cike da mamakin abin da Dr. Lere ya aikata domin ba ta kariya a abin da bata yi zato ba ko a mafarki. Please Laila, ki yafe masa domin ya ceto mu daga faɗawa matsalar rayuwa. Ba dan shi ba, ƙila yanzu mun shiga tsaka mai wuya. Da dai ka shiga domin da ina na akan bakana dan zan tabbatar maka da kalamina na ƙaurace maka ne. Shin inda Allah ya kaddara na auri Fatima zaki aikata abin da kike ambata? Eh wallahi. To buƙatar samun ladan naki ina zaki kai shi idan ya bijiro miki? Kawo da fuska gefe ta amsa. Ai sai ka taɓa ni, ai sai ka taɓa ni nake jin filin. Kaga ban bari ka taɓa ni ba balle abin duniya dame ni. Sannan zan kasance cikin yin azumi wanda hakan zai ƙara ɗauke min hankali, natsuwar jiki da ruhi su kuma wadata na. Na ji kamar ina gida ne gaban mahaifana, ba nauyin kowa a kaina. Laila kenan, amma kina da wauta. Duk kin tsara wa rayuwarki hakan amma baki tuna azabar da Allah ya tanadar mai aikata hakan ba. Yaya, wannan fa babun kare lafiya ce kuma Allah ba zai hukunta ni akan hakan ba. Haka tunaninki ya baki kenan. Shiru ta tana ɗan ɓata rai. Yanzu dai mu bar zancen nan tunda Allah ya ba mu kariya bisa jagorancin addu'ar mahaifanmu. Hakika samun mahaifa na gari masu ɓata lokacin su rungume ɗiyoyinsu addu'a ya fi komai na duniya daɗi. Allah ya saka musu da alkhairi, mu ma ka sanya mu zama masu koyi da halinsu zuwa ga ɗiyoyinmu. Amin. To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.